Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an wani lafiya. Sunana Murtala Faruk Sanyinna, tare da Baba Yakubu Makeri da sauran abokan aiki muke farin cikin sake dawowa a wannan shirin na daren yau Alhamis 26 ga watan Satumban shekara ta 2024. Bayan labaran duniya, za mu leƙa jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya domin jin halin da dubban mutanen da ambaliyar ruwa ta shafa a jihar suke ciki. Akan wannan ne kuma muke so ku kira ku bayyana mana ra'ayoyinku kan tallafin da ake baiwa gwamnatoci idan wani ibtila'i ya auku. Shin yana yin tasiri, ma'ana yana kaiwa ga waɗanda bala'o'in suka shafa? To amma kafin nan za mu kawo muku shirin yanayi da muhalli. Yanzu sai a gyara zama domin jin labaran duniya tukunna.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya. Shugaban Falasɗinu Mahmud Abbas ya kira ga ƙasashen duniya a yau Alhamis, musamman Amurka, da ta daina aika makamai ga Isra'ila domin kawo ƙarshen zub da jini da ake yi a yammacin kogin Jordan da Gaza. Abbas, yayin da yake jawabi a taron shekara-shekara na Majalisar Ɗinkin Duniya, ya keɓe Amurka saboda jigilar makamai da kuma ƙin amincewa da ƙudurin kwamitin sulhu na yin Allah wadai da yaƙin da Isra'ila ta kwashe kusan shekara guda tana yi da mayaƙan Hamas a Gaza. Abbas ya ce, "Ku daina aikata wannan laifi, ku daina yanzu, ku daina kashe yara da mata, ku daina kisan kare dangi, ku daina aikewa Isra'ila da makamai," in ji Abbas. "Wannan hauka ba za ta ci gaba ba. Duniya baki ɗaya ne ke da alhakin abin da ke faruwa a Gaza da yammacin kogin Jordan." Ya ce Amurka, wajen yin amfani da ikonta na faɗa a ji a cikin ƙuri'an kwamitin sulhu, ta fito ƙarar ta ce ba za a daina ba, za a ci gaba da gwabza yaƙin. Hamas dai ita ce ta tayar da yaƙin a ranar 7 ga watan Oktoban da ya gabata, tare da kaiwa Isra'ila hari mai ban tsoro, inda ta kashe mutane 1,200 tare da yin garkuwa da 250. Hare-haren ramuwan gayya na Isra'ila ya kashe fiye da mutane 41,000 a Gaza, a cewar jami'an kiwon lafiya na Hamas. Ko da yake sojojin Isra'ila sun ce adadin waɗanda suka mutu ya haɗa da dubban mayaƙan Hamas. Abbas ya ce Amurka ke baiwa Isra'ila muggan makamai da take amfani da su wajen kashe dubban fararen hula da yara da mata waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Hakan ya ƙara ƙarfafa wa Isra'ila gwiwa wajen ci gaba da aika hare-hare. Yana mai cewa Isra'ila ba ta cancanci zama mamban Majalisar Ɗinkin Duniya ba. A yau Alhamis, ministan harkokin wajen Isra'ila Israel Katz ya yi fatali da shawarar tsagaita wuta a kan iyakar Isra'ila da Lebanon, jim kaɗan bayan da ƙungiyar Tarayyar Turai da Amurka da Faransa da wasu ƙasashe takwas suka yi kira da a dakatar da yaƙin tsawon kwanaki 21. "Za mu ci gaba da fatattakan ƙungiyar 'yan ta'addan Hezbollah da dukkan ƙarfinmu har sai mun ga mun yi galaba, kana mu dawo da mazauna arewacin Isra'ila cikin lumana zuwa gidajensu," Katz yana faɗa a wani sako da ya wallafa a kafar X. Ya zuwa yanzu ofishin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu bai ce ufan ba akan wannan shawarar tsagaita wutar, kuma ya baiwa sojojin Isra'ila umarni su ci gaba da yaƙi da dukkan ƙarfinsu. An cimma wannan shawarar tsagaita wuta ne da yammacin jiya Laraba a wata sanarwa da ta ce yaƙi tsakanin Isra'ila da ƙungiyar mayaƙan Hezbollah ba abu ne da za a lamunta da shi ba, kana yana tattare da haɗarin fadawa cikin babban rikici a yankin. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Sojojin Ukraine sun faɗa a yau Alhamis cewa sun kakkabo jirage marasa matuka 66 a cikin 78 da ƙasar Rasha ta kaddamar da su a cikin dare, da kuma makamai masu linzami guda huɗu da sojojin Rasha suka harba. Rundunar Ukraine sun harbo jiragen ne a yankunan Cherkasy, Dnipro, Ivano, Kharkiv, Kherson, Kiev, Mykolaiv, Odessa, Poltava, Sumy da sauransu, a cewar sojojin. Jami'ai a Kiev sun faɗa a yau Alhamis cewa tarkacin jirage mara matuka da rundunar tsaron saman suka kakkaɓo sun lalata gine-ginen jama'a da kuma bututun iskar gas. Ma'aikatar tsaron Rasha ta faɗa a yau Alhamis cewa ita ma ta harbo jirage marasa matuka guda huɗu daga Ukraine a kan yankin Belgorod, da kuma guda biyu a kan yankin Kursk, da ma guda ɗaya a kan yankin Bryansk. A ƙarshe, cibiyar kula da guguwa ta Amurka ta bayar da rahoton cewa A yau Alhamis, guguwar Helene da ke ci gaba da tafiya a cikin gaggawa tana kan hanyarta zuwa jihar Florida da ke arewa maso yammacin Amurka, inda aka yi hasashen za ta haifar da wata mummunar guguwa wanda ta kai mita 6 sama da matakin ƙasa a wasu yankuna. A cikin rahoto na baya-bayan nan, cibiyar guguwar ta ba da rahoton cewa Helene na tazaran kilomita 585 kudu da gundumar Apalachicola a gefen yammacin wani yanki da aka fi sani da Big Bend na jihar Florida, inda gabar tekun jihar ke karkatawa zuwa yamma. A kan hanyarta da take a yanzu, a nan ne ake hasashen guguwar za ta zudda ruwa kamar da bakin kwarya da yammacin yau Alhamis ko kuma da safiyar gobe Juma'a.
Baba Yakubu Makeri kenan aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. To bari mu wuce kai tsaye ga shirinmu na yanayi da muhalli.
Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da kasancewa da shirin yanayi da muhalli daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka tare da ni Aisha Mu'azu. Ya iya yiwuwa mai sauraro ya kasance da shirin yanayi da muhalli na makon da ya gabata, la'akari da irin ta'adin da matsalar ambaliyar ruwa ta haifar a wannan shekara. Har ila yau shirin ya mai da hankali ne akan matsalar ambaliyar ruwa wanda ya yi sanadin asarar rayuka, dukiyoyi, gidaje tare da wanke gonaki a yankin yamma da Sahel. A ci gaba da tattaunawa da daraktan sashen jinsi da al'amuran sauyin yanayi a Jami'ar Usmanu Danfodiyo, Dr. Murtala Abubakar Wada, ya ce akwai buƙatar gwamnati ta ƙara ƙaimi wajen faɗakar da al'umma a game da matsalar ambaliyar ruwa.
NIMET takan fitar da hasashe na ruwan sama da za a iya samu kowace shekara. Hukumar NIHSA ta fitar da hasashe na ambaliya da za a iya samu kowace shekara. Ko da za a kuskure ga wannan hasashen, za ki ɗan abu kaɗan ne zai ɗan bambanta saboda issue na canji na yanayi. Amma mutane ba su amfani da wannan information. Sannan su kansu gwamnati kuma, magana ta gaskiya, ba su karfafawa game da faɗakar da al'umma game da wannan matsalar. Waɗannan su an matsalolin da muke fuskanta a nan ƙasar, wanda ya kamata a ce gwamnati ta yi hoɓɓasa ta ƙara ƙaimi game da faɗakar da jama'a akan matsalolin ambaliya da kuma inda ya kamata mutane su zauna da kuma abin da ya kamata a ce sun yi. Sai ke iske mutum bakin garkashe ga magudanar ruwa, amma ya mai da wurin wurin zuba shara. Ko magudanar ruwa ta cushe, idan ruwan nan suka zo cikin gidan shi za su yi. Kusan in ce mata da yara su ne waɗanda waɗannan matsalolin suka fi shafa. Duk sadda aka ce miki ambaliya, za ki iske in ma ambaliya ta iske mutum a cikin gidan shi, maza mafiya za ki iske da yawan su sun san yadda za su fitar da kansu, amma ba su san yadda za su fitar da ƙananan yara ba. Mafiya waɗanda irin wannan illar ta cika shafuwa su ne mata da kuma yara. To suna fuskantar ƙalubale ƙwarai da gaske da harkar ta yi a wannan biɗan matsugunni, especially idan irin haka ta faru, tunda mafiya za ki ga sun fito ne ana neman 'yan makarantu ko wasu ma'aikatu na gwamnati, asibitoci da sauransu, su koma can su zauna da zai tsayar da wannan ayyukan su kuma. So abin akwai ban tausayi, sun rasa kayansu, sun rasa dukiyoyinsu, sun rasa matsugunninsu da dai sauran duka al'amura abin da ya shahi na rayuwarsu. So a irin wannan gaskiya ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Duk da abincin da za su ci, abin ya zama fitina. So sai ki gansu a kan tituna suna bara, suna neman taimako, tunda babu wani tanadi ƙaƙƙarfa wanda ita gwamnati ta yi. At most za ki iske lokacin da abin ya faru, ita gwamnatin ta tura mutane, an zo kila ana ɗan raba musu 'yan barguna haka na rufa, shi kenan, kila an ba mutum ɗan buhu ɗaya ko rabin buhu 'yan kwanna haka na abinci wanda kwana ɗaya biyu ya ƙare. Babu dai wani sustainable abin nan plan wanda aka yi na kare su daga irin waɗannan matsaloli.
Farfesa Abubakar Mamman Manzo na Jami'ar Tilaberi a Jamhuriyar Nijar ya kara da bayani akan buƙatar ɗaukan matakan kan da garki don tunkarar noman rani da irin tallafin da manoma za su buƙata don samar da cimaka.
To ga irin abin da ya kamata a yi hange kenan. Tun yanzu ya kamata a shirya ma Noman ranin nan. A gaskiya bana Nijar matsaloli sun yawa, damunan wannan ma an yi daidai abin da aka iya yi. Amma ba yanda ake tafiyar da aikin damuna ba ne ba yanda magabata suke tafiyar da shi. Abin harkokin tsaro ya hana a taimaka, kamar abin da yake shahi taki, abin da ya shahi iri wanda ake ba da duka wannan. To ka gani wannan abin kai zamanto kuma hallo a noman rani ma irin abin da za a yi. Dole ne tun yanzu, tun da wannan matsala karuwa zata, tun da kowa san yadda farashin abinci suke a yanzu a ƙasa wannan tamu, in ya zamanto wannan damuna wani waje in an kai ta alhamdulillah walillahi alhamdu, wani waje kuma na tabbata ba an kai ta ba. Kuma daman abin da yake sa shi manomi ya mai da abin da ake cewa ko ma dai babu riba an mai da uwa, irin abubuwan da yake yi ne kamar na sayarwa wanda suke su ne wake, gyada, gujiya da kuma siriɗi da makamantansu yawa lokacin da ake noman damana. Don a bisa kansu ne yake dogara don ya saida kuma ya samu abin da zai sai hatsin da dawai da sauran abin da zai ciyar da kanshi da iyalin shi tsawon 'yan watanni 3 zuwa 4, kuma kan a shiga wani fanni na aikin noman rani. To kenan ya kamata tun yanzu a kama shi wannan mutumin da aka san manomi ne duk inda yake, inda adako ruwa, lalle ruwa zai je iske ta bakunan shi da inda aka wannan kwa. A kawo musu taimako ta yadda za a kawo musu iri da kuma takin da ya kamata su sa ma wannan kayan noma nasu. Kuma tun yanzu ya kamata a kama ma makiyaya.
A nasa ɓangaren kuma, darakta a ma'aikatar hukumar Haɗeja Jama'are, wato Jama'are River Basin Authority, Muhammad Mustapha Umar, a hirar shi da Mahmud Kwarin Kanawa ya ce ko da an sako ruwan Lagdo ba zai yi wani tasiri a jihohin da ke yankin kogin Haɗeja Jama'are ba, a kasancewar su a kwari suke.
So alhamdulillah, Lagdo Dam yana ƙasar Kamaru, wanda kuma kogunan da yake ba da ruwa shine River Benue. Shi kuma kogin Benue baya cikin ɓangaren Haɗe Jama'are. Mu kamar Haɗe Jama'are muna controlling ɗin mafi yawanci kogunan da suke da tasowa daga Fulatu, suke yin ƙasa su gabas su rankaya su shiga Lake Chad. Shi kuma wancan na Lagdo, su kuma suna tasowa ne daga tsaunukan Kamaru da Mambila Hill da sauransu, su kuma suna rankayawa su shiga River Benue, daga River Benue su tafi Lokoja, daga Lokoja su shiga Ocean. Ba mu da dangantaka da su ko kaɗan. A riga in ka ga yanda map ɗin Najeriya yake, taswira, za ka ga riba abin kogin Benue yana gangarawa ne daga gabas, yake tahowa daga tsaunukan gabas, yana gangarawa ya yamma, sannan ya haɗu da na Niger a Lokoja, duk su ranka kan su ƙasa su kudu su shiga ocean.
Can baki kogin.
Eh, ocean ɗin gaba ɗaya yake shiga. Eh, to in ka duba ko a map za ka ga su ɓangaren can kamar a kwari suke. Mu kama muna saman Najeriya ne. Mu za ga kogunan mu daga tsaunukan mu ne kawai na nan tsakani suke gangarawa, su kuma su gabar su shiga tafkin Chadi. Hakika su kwantar da hankali, domin mu kogunan mu daga tsaunukan Filatu suke rankayawa. In wani abu zai faru ma, mu iya nan za mu iya sani, musamman hasashen da NIMET suka yi. So mu kuma daga nan yawan ruwan da muke ake samu na sama a can sama shine zai iya gaya mana lallai ruwa zai zo wuri kaza, zai zo wuri kaza, za a zo wuri kaza. Amma wanda muke da dams, su wanda muke da control, mu mun san abin da yake shigowa, mun san abin da zai fita, kusan ma za mu iya sana hasashen ranar da zai fara fita.
Ita kuma Dr. Amina Aminu Idris ta Jami'ar Bayero ta yi bayani ne akan kalubalen da ke gaban duk wata jiha ko wani guri inda akwai madatsar ruwa, la'akari da irin barnar da madatsar ruwan Alau na Maiduguri ya yi da kuma hasashen da ake cewa hukumomin Kamaru za su sako ruwa daga madatsar Lagdo.
Ya kamata a ce ana amfani da shi. Ai kuma dama idan lokaci ya kamata a ce kuma akwai wannan policies din na strategic na climate change. To ƙalubale ne yanzu ga duk wata gwamnati ko wata jihar da suka san suna da waɗannan dama-dama. Yanzu ya kamata a ce sun fara dubawa su gani me yake faruwa. Barantana minista ya fito ya ce ana tunanin za a iya samun ambaliyar ruwa a gari kaza, jiha kaza, kamar Kano, Kaduna, Benue da Niger.
Ya kamata ba kawai a ji ba ne ba a shiru. Ya kamata gwamnati san me za ta yi akai, in dam ne ta ina ne za wannan ambaliyar ruwan za ta iya faruwa. Sannan mutane kuma su duba su ga ku ne idan ambaliyar ruwan nan ta faɗo ku ne za ku fi jin shi a jikinku. Ya magudanan ruwan mu suke? Me za mu iya yi da idan ya zo ba za mu wahala ba sosai? Ita kuma gwamnati sai ta bi ta duba ta ga me dam sun suke buƙata a yanzu. Ba kawai a riƙa sakin dam ba haka nan kawai a sako ma mutane shi kawai saboda ana so kar ya balle da kanshi. A'a, ya kamata a ce akwai yadda za a yi tun kafin lokacin damuna ya zo. An riga an shirya cewa koma wani irin ruwa aka yi, koma ya dam ya cika, ba zai yi ma mutane ambaliya ba. Zai tsaya a inda ya tsaya. Don misali in an yanzu misali ana ba mutane ruwan famfo, yanzu a ce kanan nan ga baki ɗayanta duk kowa yana samun ruwan famfo. Kai ka san yana da wahala wani dam zai zo ya cika har ya zo ya kama na ambaliya. Ruwan sha kaɗai in aka maida shi. To amma yanzu an maida cewa sai bohol, kowa zai zo ya ƙara zar bohol ɗin shi, wanda nan gaba kaɗan za mu ga illar bohol ɗin da kowa yake ginawa.
Mai sauraro, sai a biyo mu bashi a shirinmu na gaba. Yanzu a madadin dukkanin waɗanda aka ji muryoyinsu da ɗokacin ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka, musamman ma Mahmud Karin Kwanawa, sai kuma Julie Leathers Gresham da ta daidaita mana sauti, ni Aisha Mu'azu nake cewa mutara a wani sabon shirin.
To madalla, waɗannan shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, ko da yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Lokaci yayi kuma da za ku kira mu domin ba ku damar bayyana ra'ayoyi, kuma kamar yadda muka faɗa a farkon shirin, muna son jin ra'ayoyinku akan irin tasirin tallafin da ake baiwa gwamnatoci idan wani ibtila'i ya auku. To amma bari mu yi matashiya da yanayin da mutanen da ambaliyar ruwa ta shafa a jihar Borno suke a ciki.
E, gida a rushe kuma asara tsakani da Allah an yi, amma rai ba bai zawarta ba, amma an yi asara. Amma kuma abin da Allah ya kawo sai mutum ya rungumi kaddara. Dama mata na biyu, ɗaya ta je Gubio kam, ɗaya kuma ta je abin nan Sakashim. To an sallame su, aka ce to kar kowa ya zauna a wajen. Shine muka ce bari mu zo mu yi malaji a nan mu ga abin da Allah zai.
To anguwanmu duka gidanmu ya rushe, ba wajen da za mu shiga. Mu da yaran mu duka ba inda za mu je mu zauna. Mun tafi makaranta, ba wajen zama, aka kore mu. Da muka tafi makaranta muna ta shan wahala. Zulum ya zo ya ba mu abinci, sai a makaranta aka kore mu ka fita. Ba abin da yanzu ma za mu ci, ba abin da za mu sha, ko fiya wata ba mu da shi, kuma gashi ba mu da kuɗi. A gyara mana gidan mu zo mu zauna, shi ya fi mana alheri.
A wasu sansanoni kuma, wasu da iftila'in ya shafa suna kokawa ne da rashin abinci.
Gaskiya abincin da aka ba mu wa'yansu dai ya ishe su, amma wa'yansu bai ishe su ba, saboda kowa da yanayin iyalansa.
Mu dai muna wuni wata rana ba ma samun abinci. Yau ya kai kwana nawa ma ba abinci. Abincin da aka ba mu ma yau satin sa 2 ne ko nawa ne babu ya kare. Abinci shi yake ne. Ba ma koshi wallahi.
To sai dai duk da korafin da mutanen suke yi akan cewa an umarce su da su tashi, gwamnatin jihar ta ce babu wanda ta tilasta mawa akan ya bar inda yake neman mafaka.
Babu wanda aka tilasta ya bar IDP camp, illa wanda ya ke gani cewa gidan shi yanzu ruwa ya janye kuma babu wani hasari zai iya komawa. So wannan ba wanda zai hana mutum komawa gidan shi, amma dai a tilastawa wani barin camp, zancensa babu shi.
Ganin cewa ana ci gaba da samun tallafi daga wurare daban-daban don taimakawa waɗanda ambaliyar ta shafa, ko akwai wani tanadi da gwamnati ta yi musu don gyara gidajensu?
Yanzu haka akwai team na assessment da suna bi su tabbatar gida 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 gashi wannan gida gidan waye, ga mai gidan, yaya gida yake. Ana kallo dai, kowa dai ya san gida ne, daki nawa ya rushe, duk dai an sani. Za a ɗauki bayanan duk alkaluman da za a ɗauki. Gwamnati tana tanadin iya kokarinta ta ware wa 'yansu makudan kudade, ta hada da kuɗaɗen da ake daga sako-sako na kasan nan ma da ma sauran wurare suke kawo gudunmawa nan, a tabbatar cewa duk wani wanda abtila'in nan ya same shi an kawo mishi ɗauki iya gwargwadon abin da ake da shi a hannu.
To koya batun kukan rashin abinci da mutanen da ke sansanin ke yi?
Duk wani magidanci a IDP camp an ba shi abincin da zai riƙe shi zuwa sati 2 da kuɗi wanda zai ɗan yi ƙananan sai iya shi.
So idan mutum ya ce abinci baya ishen shi, sai mu yi mamaki ta yaya wannan kuma ya faru.
Ya zuwa yanzu dai gwamnatin jihar ta samar da kwamiti da zai ɗauki ɗawainiyar rarraba kuɗaɗen da aka samu, kimanin naira biliyan 4,400,000 ga waɗanda ambaliyar ta shafa. Husaina Muhammad daga Maiduguri a Najeriya.
To a gaida Husaina Muhammad. To shin tambayar a nan ita ce, shin wani irin tasiri irin wannan tallafi yake yi ga waɗanda a waɗannan bala'o'i kamar irin ambaliyar ruwa, gobara ko kuma wasu bala'o'i da ke faruwa da ake tarawa, wani irin tasiri yake yi gare su, yana kai gare su ko yaya abin yake? A wannan dai shine za a kira domin a ba mu wato gudunmuwa. Lambar kuma kamar kullum ita ce 202-980-6850, amma kada a manta a fara saka alamar tarawa da ɗaya kafin wato a saka wannan lambar, 202-980-6850. Yanzu kuma lokaci yayi da za mu kawo muku shirinmu na ƙarshe, wato labarai amma a taƙaice.
Shugaban Falasɗinu Mahmud Abbas ya kira ga ƙasashen duniya a yau Alhamis, musamman Amurka, da ta daina aika makamai ga Isra'ila domin kawo ƙarshen zub da jini da ake yi a yammacin kogin Jordan da Gaza. Abbas, yayin da yake jawabi a taron shekara-shekara na Majalisar Ɗinkin Duniya, ya keɓe Amurka saboda jigilar makamai da kuma ƙin amincewa da ƙudurin kwamitin sulhu na yin Allah wadai da yaƙin da Isra'ila ta kwashe kusan shekara guda tana yi da mayaƙan Hamas a Gaza. A yau Alhamis, ministan harkokin wajen Isra'ila Israel Katz ya yi fatali da shawarar tsagaita wuta a kan iyakar Isra'ila da Lebanon, jim kaɗan bayan da ƙungiyar Tarayyar Turai da Amurka da Faransa da wasu ƙasashe takwas suka yi kira da a dakatar da yaƙin tsawon kwanaki 21. Sojojin Ukraine sun faɗa a yau Alhamis cewa sun kakkaɓo jirage marasa matuka 66 a cikin 78 da ƙasar Rasha ta ƙaddamar da su.
To baba, nan za mu taka ma burki. Masu saurare, da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, sai kuma gobe da safe idan Allah ya kai mu za a ji mu ɗauke da wasu sababbin shirye-shirye. Yanzu a madadin shi Baba Yakubu Makeri da ya taya ni gabatar da shirin da ma injiniyan mu na yanzu Nelson Lopez. Ni Murtala Faruk Sanyin na ke muku fatan alkhairi. Ma'asalam.